Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan magana da ake game da kuɗin shiga ko revenue ko VAT ko tax, abubuwa ne guda uku. Na farko, waɗannan dokoki sun jima a ƙasarmu. Akwai waɗanda kamar na gado da ka kawo, lokacin Sani Abacha sun zo da kafin shi ma, amma dai lokacin Sani Abacha su ne, kuma a lokacin Sani Abacha a matsayinsa na shugaba musulmi da shauransu ba a yarda da wannan doka ta zama karɓaɓɓiya ba. To sai kuma a shekara ta 2014 aka sake dawo da wannan doka, duk da cewa tun kafin Abacha ma an yi waɗannan abubuwa. To a shekara ta 2014 ba a yi maganar gadon ba, an yi magana ne game da kuɗin shiga da VAT da haraji da ake ta zance, wanda a wancan lokaci Lagos tana ɗaukar kaso mai yawan gaske fiye da yadda ake magana dama. Tun shekara ta 2014, kaga shekara 10 kenan, yanzu muna shekara ta 2024. To har akwai waɗansu professors da suka gano waɗannan abubuwa, suka ja hankalin gwamnoni na arewa a wancan lokaci. To amma tun da su kowa ya riga ya san yadda 'yan siyasa suke da masu mulki, cewa kawai suna magana ne akan biyan buƙatarsu, suna magana ne akan son zuciyarsu, da haka ba su ba abin muhimmanci ba, sannan kuma ba su ma damu ba. Kuma daman su mutanen ƙasa su kuma mafi yawansu ba su san ma me yake gudana a duniya ba. Kowane mutum abubuwa suna tafiya ba a sani ba, kamar yadda wani yake faɗa da kalmar Turanci, ignorance shi yake ba wa shugabanni kama karya da son zuciya a mulki. To da haka wancan lokaci mutane ba san me yake gudana ba shekara ta 2014 da kuma kafin ma wannan lokacin. To sai a yanzu da aka sake ɗauko abin, to kuma aka samu wasu 'yan majalisa waɗanda su suke jin nauyin abin saboda kishi da shauransu, suka ja hankalin cewar a ga fa wani abu da yake ƙoƙarin ya afku. To wannan shi ya motsa tunanin ƙungiyoyi na addini da suka saba kare al'umma, suka saba kare 'yan ƙasa, suka saba nuna kishinsu na al'ummarsu da addininsu, duk da ba su da gwamnati, saboda mafi yawan lokaci masu mulki al'umma da ƙasa ba shi ne a gabansu ba, kamar yadda duk mai hankali ya san wannan. To wannan shi ya motso abin, shi ne aka taso kuma har ma sannan mutane suka san cewa gashi. Dama wancan rigima da ake shi ne cewa wani kaso ne wanda wannan kason za a raba shi daidai wa daida da dukkan jihohin Najeriya. Wannan kaso kuma za a raba shi ne ga jihohin da suka fi yawa, yawan jama'a, su ne za su samu kaso mafi yawa. Sannan kuma sai wannan kaso wanda yake shi kuma za a sake raba shi da Lagos da waɗansu jihohi da za su zama sun samu rabo mafi yawa. To wannan ya tada hankalin abin su gwamnoni. Abin da ya tayar musu da hankali shine cewar abin da yake shigowa hannunsu zai ragu. Kuma kamar yadda ɗaya daga cikin sanatoci masu ƙoƙarin kare addini, kare al'umma, kare ƙasa, masu kishi, masu ƙoƙarin yin abin da ya dace, suka ja hankalin wasu. Su kuma waɗannan suka je suka ja hankalin har Zulum, gwamnan Maiduguri, gwamnan Borno, Zulum, wanda har shi ne ma da aka yi masa bayani ɗauki abin da muhimmanci. Amma ka san tun da magana ce ta tafiya akan wato son zuciya da kuma rashin bin ƙa'ida, tun da Zulum ya yi wannan magana, wa ya sake tanka masa? Ba wani gwamna da ya tanka masa, ba wani ɗan majalisa da ya mara masa baya. In ban da su waɗancan 'yan majalisu da shi Ndume da wancan, ba wani wanda ya fito ya yi wani abu. Ban da shi ma kansa Zulum ɗin da ya ce zai nemi goyon bayan gwamnoni, har yanzu ba a ji sake wani abu ba. To wannan sharrinsa da haɗarinsa bai kai na wannan maganar gado ba. To wannan maganar karɓar kuɗin haraji a gado akwai shi a America. A America ana ɗaukar wajen kashi 35% na dukiyar da mamaci ya mutu ya bari kafin a raba gado a matsayin harajin gwamnati. A Birtaniya ina tsammanin wajen kashi 55 ne ko kashi 50 ko kashi 60% za a ɗauka na dukiyar gado kafin a raba.
To mu kuma a nan so ake a ce an ɗauki kashi 25. To wannan kashi 25 ɗin hatsarin guda biyu ne. Mu a matsayinmu na musulmi, duk da cewa akwai waɗansu kiristoci da su ma ba su yarda ba, mu a matsayinmu na musulmi ya saɓa wa tsari na wannan addini na musulunci, ya saɓa wa shari'ar musulunci, ya saɓa wa haƙƙi na ɗan adam wanda da yawa ake magana kan haƙƙin ɗan adam wanda yake wannan. To sai aka zo ake cewa za a dinga ɗaukar kashi 25% na gado. Don haka duk kuɗin da wani mai kuɗi da wanda ya sata da wanda ya zamba ya samu da wanda ya wahala ya samu, to ko nawa ya bari, to fa za a kwashe kashi 25% a matsayin haraji na gwamnati, sannan ya so a raba ragowar. Ko lokacin da aka yi rigima kan ushiri da ake alƙalai suke ɗaukar ushiri, ai shi ma rigimar da aka yi a kai kenan cewar babu dalilin da zai sa su yi wannan. Lokacin da aka yi magana kan rigimar ushiri da alƙalai suke ɗauka da. Da haka wannan laifi ne wani musulmi ma ya yarda ko ya mara baya ko kuma ya ɗauka ba komai, ya zamana a zo a ce wato gado da Allah ya raba shi, kai kuma ka zo ka ce za ka ɗauki kashi 25% wanda kowa ya riga ya san dukiyar gwamnati yadda ake mata wasoso, kamar yadda ake gani a jarida, kamar yadda ake gani a social media. Ga ya sunan yaron nan ma ɗan Bello wanda yake tona asirin irin abubuwa da ake na almundahana da son zuciya da shauransu ma tun kafin ɗan Bellon ma da shauransu. To a waye gari ya ɗauki 25% na dukiyar mutane, kuma kowa ya riga ya san galibi dukiyar nan rana ɗaya wani mutum ɗaya ma in ya samu ƙofa sai ya kwashe su ya tafi su, ko ba abin da za a yi. To da haka wannan tsari na addini da shari'ar musulunci ba daidai ba ne, kuma ba daidai ba ne wani musulmi ya mara wannan abun baya ko ya goya masa baya ko ya yarda da shi ko ya zama ɗan reps ko ya zama ɗan senate ko ya zama ɗan house assembly ko ya zama gwamna ko ya zama minista ko ya zama shugaban ƙasa ko ma waye mutum, ba daidai ba ne ya mara wannan baya. Kuma duk wani musulmi da ya karɓi wannan tsarin ya yarda da shi ya mara masa baya, to ya sani cewa ya tabbata shi azzalumi ne. Kuma in ɗan siyasa ne, duk wanda ya zaɓi irin wannan mutumi to gara wato ɓarawo da shi. Don shi ɓarawo ya yarda sata yake yi, laifi yake yi. Amma wanda ya irin wannan yana ganin kamar abin Allah ya yi ko abin daidai ya yi ko ya yi kaza, kaga ya fi sharri. Shi yasa shaiɗan ma ya fi son bid'a, saboda mai ita baya jin saɓon Allah yake yi. Shi ko mai saɓon Allah ya san saɓon Allah yake yi. Kuma ya lokaci ya yi da mutane su zama masu hankali da tunani. Duk wani wanda zai taimaka wa ɓarna to bai kamata a zaɓe shi ba, ko a gwamna ko a shugaban ƙasa ko a ɗan majalisa ko a wane ne.
Akramakallahu, kamar yadda wato aka zayyana cewa dukan wanda ma yake yana musulmi ko ma wani irin muƙami yake ya goyi da bayan wannan kuskure ne.
Kuskure ne babba.
To saboda haka duk suna kan kuskure kenan.
Ƙwarai kuwa, mutum ya zo ya ce rabon gado da za a ba mutum gado a ɗauki kashi 20% na dukiyar magada kafin ma fa a raba fa, wannan fa kafin a raba gadon ne za a ɗauki 20%, 25%. To abin da dukiyar maraya ma kai da aka baka gadin ta, kai kanka da aka baka gadi aka ce in ka ci ka ci wuta. Ta marayan ma fa idan aka baka ajiya ka ci ka ci wuta. To ina kuma wanda ya zo kawai gaba ɗaya ya zo ya ce yake ga abin da ma zai kwasa cikin dukiyar marayan ma. A shari'ar musulunci ma kamar da ke cikin Alƙur'ani, wala ta'kulu amwalal yatama, Allah ya ce kada ku ci dukiyar maraya. To wanda ya ɗauki dukiya aka ba shi ajiyar dukiyar maraya ya ci ma ya laifi. To ina wanda kuma shi ba ma ajiya aka ba shi ba, zuwa iya ce kawai ya ɗauki kashi 25%. To wa ya fi laifi? Gara wannan ma shi zai reni ya marayan ma. Wannan ko daman ma dukiyar al'umma ma bai reni wanda ita ba, bare kuma dukiyar maraya. Waɗanda dukiyar ƙasa ma ba su kula da ita ba bare dukiyar maraya. To ba zan ce ƙarya suke ba, amma zan ce ba haka ba ne.
Na farko, muna nan muna siyasa, ba za mu daina siyasa ba har abada, har mu bar duniya ba za mu daina siyasa ba. Takara kuma tana nan, ba za mu canja janye ba, kuma muna nan a cikin jam'iyyarmu. Masu cewa ƙaramar jam'iyya suke, ko su ce ba za a iya kare ta gwamnati ba, ko su ce ba da gaske muke ba, wannan farfaganda ce. Ko dai biyan su aka su yi, ko ba sa son su ga shugabanci na adalci ya tabbata. Domin in misali ka ce ƙaramar jam'iyya ce, jam'iyyu nawa ne suka ci da ƙananan jam'iyyu? An yi zaɓe ma da kai da halinka ma, ba ma jam'iyya an zaɓe ka ka ci. Ka fahimta ko? Kuma jam'iyyu nawa ne yanzu? Jam'iyyar NNPP ba wata 6 kawai ta kama ba kuma ta ci zaɓe na Kano. Sannan kuma akwai 'yan jam'iyyarmu na ADC da suka ci zaɓe a majalisu.
To akramakallah,
Da haka magana cewa ƙaramar jam'iyya ce ƙarya ne mutane suke faɗa kawai don sun rasa yadda za su soki tafiyar, kuma ba sa son mu yi nasara, kuma suna ganin yin nasarar mu ci gaba ne na ƙasa da al'umma da addini da rayuwa. Da haka ba sa son su samu canji mai kyau, sai suka ce ƙaramar jam'iyya ce, sai suke amfani da jahilci na mutane, ko a ce a'a ba da gaske muke ba, ko a ce wasu muke mara baya. Wannan duk farfaganda ce ake yi saboda ba a son adalci tabbata, domin an san mu dai ba ɓarayi ba ne, ko ba don mai sata kuɗi za mu ba, ko ba don neman ɗaukaka za mu ba, ba kuma don neman girma ba, domin ba mu da wata buƙata da zai sa mu je mu wannan. Ba ma neman girma, wanda muke da shi kowa ya sani. Ba ma neman kuɗi don ba talakawa ba ne mu, ko ba makwaɗaita ba ne mu, ko ba maha'inta ba ne mu, ba mazambata ba ne mu, ba kuma don ba mu isa ba ne muke neman ɗaukaka. A'a, kawai kishin al'ummarmu da zaluntarsu da ake yi da danne haƙƙin al'umma da ake da mutane suke zuwa don su azurta kansu da su da iyalinsu, shine mu muke fatan mu ga mun zo da abin da kowa zai samu haƙƙinsa. Ai ba wani abu ne tsarinmu ba. Na farko adalci, na biyu mu yi aiki da cancanta, na uku mu ba mutane 'yanci da doka da ƙasa ta ba su da shari'a, na huɗu ya zama da cewa kowane abu za mu yi sai an yi shi akan ilimi. Duk wanda yake da haƙƙi ko ya san wannan abin da shi za a haɗu a yi, mai ruwa da tsaki ba za a yi bashi ba. To an san haka, an san kuma mu da gaske muke yin abin da muke, kuma an san za mu kamanta gaskiya da adalci. To wannan ne ba a so, an fi son son zuciya ya ɗore.